Tabbas wannan magana haka yake, ba za ka san cewa abu yana da amfani ba sai ran da ka rasa shi. Ina fata cewa wannan tsohuwar matan Igalo ta koyi darasi sosai wanda za ta gaya wa ƙannenta da 'yan baya. Wannan haka yake. Idan kina da aure, kar ki kuskura, shawara zan ba wa matan aure. Idan kina da aure, kar ki kuskura, kar ki kuskura, kar ki yadda ki yi wannan gangancin ki nemi shawara daga gun wanda ta rabu da mijinta. Ki ce za ki nemi shawara matsalan da yake faruwa a gidanki. Duk yanda yake matsalan, duk yanda ya kai worst, matsalan ya zama worst, kar ki kuskura ki nemi shawara a gun wanda ta rabu da mijinta. Kar ki yadda ki nemi shawara a gun wanda ya rabu da mijinki. Ki yi haƙuri, ki shanye wannan matsalanki ko ki gaya wa mijinki. In ma ba zai yiwu ba, ki yi ƙoƙarin cewa mu professional relationship coach masu ba da shawara akan zamantakewa, kawo maslaha tsakanin mata da miji, ko kuma ki yi shiru ki shanye shi, ki yi haƙuri. Don ina tabbatar miki cewa duk lokacin da kika ɗauki damuwarki kika kai kika gaya wa bazawara wanda ta rabu da mijinta, ƙoƙarinta za ta yi ta ga cewa kun zama ɗaya yanzu ke ma kin zama bazawara. Don ba yanda za a yi cewa wanda babu macen da take cikin farin ciki da take zaune ita ɗaya ba miji, ba wannan macen. Duk macen da take zaune a gidansu ba ta da miji, ba ta cikin farin ciki, tana cikin baƙin ciki, ba za ta gaya miki ba ne. Emotional damage yana nan yana damunta. That is na farko kenan. Na biyu, kar ki kuskura yarinyar da bata yi aure ba ki ce za ki nemi shawara a gunta. Saboda mata abokanan gabansu, kamar yadda na gaya muku, mata ne 'yan uwansu. Za ta nuna miki cewa tana jin matsalanki, matsalanki matsalanta ne. Amma za ta yi ƙoƙarin cewa ta ga ta lalata miki aure. Sai kin rabu daga gidan mijinki ne za ki gane haka. Kar ki yadda bayan kin yi kuskure kafin ki zo ki yi tunani, kar ki yadda da wannan. Ki zama mai tunani kafin ki yi kuskure. Kamar yadda na gaya muku, zan ba ku wani misali abin da ya faru. Ba zan faɗi suna ba. Hakan ya faru da wata. Tana da aurenta amma mijin yana samun kuɗi daidai gwargwado, bai da wani daidai gwargwado, yana iya ɗaukan ɗawainiyan gidan shi. Aure ya kai ta wani wuri. Aure ya kai ta wani wuri sai ta nuna cewa bata da aure. Ta karɓi namban wayan wani mai kuɗi saboda mijinta bai da wani hali. Saboda tana da ƙawaye da suke gaya mata cewa ai ita tana da kyau, shi ɗin ba class ɗinta ba ne. Sai wannan shawarar ya shiga cikin ƙwaƙwalwanta. Bayan ta zo gida ta hura wa mijinta cewa ita lalle tana so ta rabu da shi, ita ba ta iya zama da shi ba. Ta hura mishi wuta har ya sake ta. Bayan ya sake ta, ta yi ƙoƙari tana tunanin cewa za ta samu, ta samu wanda ya fi shi. Tana idda shi wancan yana zuwa. Yana zuwa yana hira a matsayin cewa bata da aure. Har ya samu ya aure ta bayan ta gama idda. Da ya aure ta, Allah ba azzalumin bawan shi ba ne. Duk abun da ka yi za a yi maka. Akwai law of karma. Ana nan, ana nan, ana nan. Bayan ya aure ta, matan shi na farko uwar gidan ta ce ba ta iya zama da ita a gida ba, sai dai ya canja mata gida. In fact ma uwar gidan ta buɗe wuta sai dai ya sake ta. Gayen yana da hali. Hakan nan tana haihuwa ɗaya ya sake ta, ya rabu da ita. Ta yi 2-0, babu nan babu nan. Tsohon mijinta kuma wanda ta rabu da shi na farko ya samu aiki a CBN. Ita da kanta take faɗin cewa kuskuren da ta yi a rayuwanta ba ta son ƙanuwanta ta yi wannan kuskuren, take ba wa ƙanuwanta shawara. So shawara ga 'yan mata, shawara ga matan aure, ku kula. Kar ku yadda kuna neman shawara a inda bai kamata a ce kuna neman shawara ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.